A yau kuma na kawo muku wato istihara mai matuƙar sauƙi. Idan kana so ka yi istihara akan wani abu da ya shige ma duhu, kake so Allah ya nuna ma a mafarki, ko kuma kana so wato ka aiwatar da wani abu ne, kana so Allah ya nuna ma alkhairinsa ko rashin alkhairinsa domin ka yi ko ka bari, ko kuma wani abun ka ne ya ɓata, kake so ka yi istihara Allah ya nuna maka wato dalilin ɓatan shi, musamman sacewa aka yi, kaga wato ya aka shirya abun ɗin. To in ka aiwatar da wannan aikin, alfarman shugaba alaihi salatu wassalam, Allah zai nuna maka. Me ake yi shine abu ne mai sauƙi. Da daddare bayan ka kammala komai, ka kasance jikinka da tsarki, tufafinka da tsarki, ka ɗaura alwala, ka yi nafila raka'a biyu. Raka'a na farko bayan Fatiha, wato iza ja'a, na biyu bayan Fatiha inna anzalnahu. Bayan ka yi sallama, sai ka karanta Fatihatul Kitabi ƙafa 100 kawai cikin carbi ɗaya. Sai ka roƙi Allah ya nuna maka abu kaza da yake damunka. Wannan yana daga cikin sirruka na rauhanan Fatihatul Kitabi. Sirri ne wanda sai da ma wato aka na nema izini kafin na kawo muku. Kar a yi wasa da shi, yana da sauƙi. Duk abin da kake nema, biiznillahi ta'ala za ka samu da wannan sirri. Sannan na ga akwai masu tambaya na, a'a malam, ka kawo mana sirrin wato jinnu Maimunatu da shekarun baya ka sake mana, da sirruka mallakan hadimai da dai sauransu, da na tasirifi. Wato ‘yan uwa, ɓangaren hadimai da tasirifi ba abu ba ne mai sauƙi kamar yadda kuka ɗauka, abu ne da yake da matuƙar wahala. Kuma kar ka ga wato malamai da suke yawan kawo wa'annan abubuwa a social media ka ɗauka da gaske ne. Har ga Allah, ba wai ina yi don in ƙaryata su ba, kuma ba ina yi don ci mutuncin su ba, amma mutumin da zai fito social media ya baka tasirifi ko ya baka sirrin hadimi da zai na kawo abin da ya shafi duniya, to ka bincika, magana ta domin Allah, ba lallai abun gaskiya ba ne. Saboda sirri irin waɗannan manya ba za ka gana kawo su a social media barkatai ana sake su ba, saboda ko wato hadiman da suke kan sirri sai sun hallaka mutumin da yake bayar da ire-iren wannan sirruka. To majority ana kawo kawai na wato yaudara ne da ƙarya da a jawo hankalin mutane. Yan uwa, kiyaye. Sai a yi sharing da liking da following namu domin amfana al'umma na yau baki ɗaya. Masha Allah. Ga wani istihara ma na biyu, wanda shi ma yana daga cikin ingantattun istihara da ake amfani da shi domin ka ga yiwuwan abu ko rashin yiwuwan shi, ko alkhairi ko rashin alkhairi a mafarki. Duk abin da kake so Allah ya nuna ma gaskiyan shi, to za ka gani a mafarki. Shi wannan ana yin sa na tsawon kwana 7. Kafin nan, da Allah yan uwa a yi sharing wa yan uwa, ko da mutum 15, a yi liking, a yi following, a rubuta salatin annabi a comment section. Abin da ake yi shi ma da daddare, inda hali ka yi wankan najasa, sannan ka sa kaya masu tsarki, ka shafa turare, ka yi alwala. Bayan ka yi alwala, ka zo ka yi nafila raka'a biyu. Raka'a na farko wato bayan Fatiha inna anzalnahu, na biyu bayan Fatiha wato iza ja'a. Bayan ka yi sallama, ka yi miftahul amali. Wato miftahul amali shine istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Sai ka ce salatin hadiya zuwa ga shugaba alaihi salatu wassalam. Sai ka ɗaura niyan abin da kake so ka yi istihara a kai. Yawwa, sai kuma ka kama wuridin ya Kabiru, ya Kabiru, ya Kabiru, ya Kabiru, sai ka yi 7,000 daidai. Duk 1,000 sai ka roƙi Allah buƙatanka. A haka in ka gama, to sai ka kwanta bacci. To insha Allahu ta'ala, a cikin waɗannan kwanaki bakwan, ko ran farko ko na biyu ko na uku, Allah zai nuna ma alkhairin abun. Sannan ya danganta da nuna alkhairin. Misali, in mace kake nema da aure, a waɗannan kwanaki bakwan alkhairi ne zaka gani ma ana bukin auren ku da sauransu. Sannan za ga waɗannan kwanakin ko da kuna faɗa kun samu jituwa da sauransu. Idan kuma ba alkhairi, to a bayyane ma za ka ga kun yi faɗa ko kun rabu da ita.
Da dai ko wani matsala ya gifto, Allah zai nuna maka. Haka kowane irin abu kake so ka yi istihara, haka za ka gani bi iznillahi ta'ala. To a nan za mu dakata, a yi sharing da liking, masha Allah. Ga wani istihara na uku shi ma da zan yi bayanin sa yanzu. Istihara ne mai matuƙar sauƙi da ban al'ajabi shi. Ina waɗanda suke mu'amala ma da hadimai da rauhanai, to wannan zai musu sauƙi saboda suna yi take a wurin, za su ji ana faɗa musu amsan a zuciyansu ko a kunnensu. Amma in mutum bai da shi, to in Allah ya yarda yana kammalawa bacci zai kwashe shi a wurin. Eh, kuma abu ne mai sauƙi. Za ka samu turaren binta ka wawwatsa a ɗakinka ko wurin da za ka yi wuridin. Ka samu akwai yashi mai kyau a wurin, sai ka rubuta alhaƙu azharu, alhaƙu azharu, alhaƙu azharu. Bayan ka rubuta ƙafa ɗaya a jiki akan yashin, sai ka yi niyyar Allah ka nuna min abu kaza da kaza, alkhairin shi ko rashin alkhairin, sai ka kama wuridin alhaƙu azharu, alhaƙu azharu, alhaƙu azharu, alhaƙu azharu, alhaƙu azharu, ba adadi. In Allah da ba za ka yi wani mai adadi mai yawa a wajen ba, face sai bacci ya kwashe ka, kaga abun da ka yi niyya a kai. Wannan shi ma yana da kyau sosai, kuma wato mun sha jarraba shi akan abubuwa da dama, akan ko me za ka yi istihara. Sai a yi sharing da like. A nan za mu dakata. A yau ma ga wani dafa'i sosai, dafa'i mai zafi na lemun tsami. Zan ba da sirrin kala biyu a cikin bidiyo ɗaya saboda sauƙaƙa mini. Kafin nan da Allah ‘yan uwa, in yau ne farkon ganin ka wannan page namu na TikTok, ka yi following, ka yi liking, ka tura ko mutum 15 ne domin amfana al'umma Annabi. Me ake yi shine ana samun lemun tsami guda ɗaya kamar hakan, za a kwanta bacci, wato sai ka raba shi biyu, kowane ɓarin gefen sai ka shafa mai gishiri, gishiri dai da ake miyan nan. Bayan ka shafa, sai ka ɗauki ɓari ɗaya ka shafa a tafin ƙafanka na hagu, ka shashafa kamar matse ruwan ka shafa a wurin. Ka sake ɗaukan ɗayan ɓarin ka wato shafa ɗayan tafin ƙafanka na dama. Shikenan ka kwanta bacci. To ƙarfi da lafiya ma da zaka tashi da shi, da yanda zaka ji kama a mafarki, sai ka yi mamaki insha Allah. Sirri na biyu, ana samun tokan murhu, irin murhun da ake sa itace ake dafa abinci. Za a samu tokan shi mai ɗan dama kamar a ce cikin tafin hannu, sai a samu ruwan ɗumi, sai a samu lemun tsami uku a wato yanka a matse a ciki, a samu gishiri kaɗan a zuba a ruwan. To da daddare za ka kwanta bacci, sai ka je ka yi wanka da wannan ruwa ka gani. Shi ma dafa'i ne sosai, sannan yana warware duk wasu matsaloli, daga matsalan jijiyoyi, matsalolin jiki, matsalolin ƙulle-ƙullen maƙiya da sihirce-sihirce, duk yana maganin su bi'iznillahi ta'ala. Sai sirri na gaba shi kuma na uku, ana samun lemun tsami. Lemun tsami wannan ana samun shi guda ɗaya, sai a samu kafura, kafura fari guda ɗaya, sai a samu wato ruwa ɗan daidai haka kaman a ɗan roba ko kwano ɗan kaɗan haka, sai kuma a matse wannan ruwa a zuba a ciki, a daka kafuran ko a murtsike shi a ciki. Sai a samu gawayi, gaushin wuta, wato gaushi mai wuta guda uku, a tsoma su a ciki su yi cus su mutu. Wannan shi ma in ka shafa shi lokacin da za ka kwanta bacci, ka shafa gaba ɗaya, da safe ka tashi ka yi wanka da ruwan ɗumi, to yana lalata duk wani ƙulle-ƙulle da sihirce-sihirce da kambun baka da matsaloli, yana kashe su gaba ɗaya insha Allahu ta'ala. In ka yi sa ko na kwana 3 ko 5, za ka yi wa Allah godiya. To masha Allahu, ‘yan uwa, nan za mu dakata. Kar a manta da liking da following da sharing wa ‘yan uwa. Masha Allah. A yadda za ka haɗa sabulu na samun manya-manyan alkhairai, manyan kuɗi da samun connection da manyan mutane da manyan harkoki. In aikin kwangila kake, in aikin ofis kake, kowane irin aiki, in kasuwa kake yi, to za ka jawo manyan kwastomomi a harkokinka. Kuma kai za ka haɗa wannan sabulu da kanka, ba sai ka nema Wani ya haɗa maka ba, bi'iznillahi ta'ala. Da farko ana samun wani sabulu da ake ce mai Joy, sabulun Joy. Idan baka same sa ba, ka samu sabulun menene, Siri. Idan baka same shi ba, to ka samu sabulun Salo ko sabulun wato Ghana guda ɗaya. Sai ka samu ganyen shuwaka guda tara ɗanye, sannan ganyen bini da zugu, wasu kuma su ce kwalkwalaje, guda tara. Sannan ka samu wato lemun tsami guda tara. Ka daka ganyayyakin nan guda biyu da sannan ka matse wannan ruwan lemun tsami, sannan ka sa wannan sabulu ka kirɓa, ka ga magani ya haɗu kenan. Sai ka yi dunƙule tara idan namiji ne. Kullum da daddare kafin ka kwanta bacci za ka ɗau dunƙule ɗaya ka yi wanka da shi duka kullum. Haka za ka na yi har kwana 9. In mace ne, dunƙule 11 za ta yi in za ta kwanta bacci kullum, ta ɗauki dunƙule ɗaya ta yi wanka har zuwa kwana 11 zai ƙare. To insha Allahu ta'ala, duk wanda ya yi wannan sirri, duk wanda ya yi sa, bi'iznillahi ta'ala zai samu alkhairai fiye da tunaninsa, zai samu connection, zai samu ko menene ya tare ma al'amurori zai warware maka. Za ka samu kuɗaɗe masu nauyi ka biya buƙatunka. In kai ɗan kasuwa ne, za ka samu sabbin kwastomomi. In kai mai kwangila ne, za ka samu connection manya, duk dai wani harka da kake yi. Sannan ire-iren wannan sabulaye muna haɗa su daban-daban ga wanda ba zai iya ba. Muna haɗa manya, muna haɗa ƙananan su. Akwai wanda ma yakan kai wata 3 ana amfani da shi. Sannan akwai sabulunmu na jalfu da yake warware duk wani nau'in sihiri da muke haɗa shi. Duk mai buƙata zai iya mana magana, duk gunda mutum yake kuma muna aika masa. Sannan muna sayar da zobuna ingantattu da aka haɗa su, akwai masu hadimai, akwai wato na sirruka daban-daban na jalabi dafa'i, ifɗali da dai sauransu, na ɗaukaka, farin jini, samun ci gaba da sauransu. Sannan akwai wato muna sayar da turaruka daban-daban na ayyukan almajirai daban-daban, manya da ƙanana, da magunguna da ya shafi cututtuka daidai gwargwado insha Allahu ana samu a wajen mutum ko a nesa yake muna aika masa. To da Allah sai a mana sharing, a yi liking, masha Allah.